أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani filla-filla game da kashe shugaban ƙasar Chadi Idris Deby wanda ya wakana a cikin satin nan. Allah da ikonsa an kashe Idris Deby da 'yan sakwanni, domin ko minti 1 ba a yi ba da yin kisan. Na ga an saki labarin dandanan, an saki labarin, Aljazira ta saki labarin, amma kuma Allah mai iko, mai kowa da komai, bisa ƙaddarawarsa lokacin na shagalta da wasu ayyuka ban yi magana a kai ba. Kuma daga bisani na ga cewa ya kamata in yi bayani game da kashe shugaban ƙasar Chadi Idris Deby, wanda muka fi sani da Idris Deby a yarenmu na Hausa. Kashe Idris Deby kisa ne wanda yake kisa ne na gilla, duk da yake wasu jaridu suna cewa ya mutu ne akan shimfiɗarsa sakamakon rauni da aka ji masa. To amma a haƙiƙanin kisan gaskiya kisa ne na gilla wanda dama an kitsa kisan gillan, kamar yadda za ku ga bayani filla-filla a yanzu. Hatta makaman da aka yi amfani da su aka kashe wannan shugaba mai daraja, mai kishin tsaro, musamman shi ne ya kawo Najeriya gudunmawa, ya kawo Najeriya ɗauki. To hatta makaman da aka kashe shi za mu nuna muku a wannan shiri na yanzu insha Allahu ta'ala. Sannan na san za ku so ku ji su waye suka yi wannan kisan, akan wa aka ɗora alhakin kisa, ko kuma mu ce aka ɗora tuhumar kisan shugaban ƙasar Chadi Idris Deby. Babu shakka mu 'yan Najeriya wannan mutuwa mutuwa ce mai girma a gare mu, babban rashi aka yi mana, domin shi ne mutum na farko daga cikin ƙasashe, shugabannin ƙasashe waɗanda suke makwabtaka da ƙasarmu Najeriya, wanda ya ce bari in zo in ba wa Najeriya gudunmawa da soji na, har ma ya haɗa da nashi ƙarfin, ya taso da zatinsa da ɗansa, ya kafa sansani a gaɓar Chadi da Najeriya, gurin da nan ne gurin da 'yan ta'adda suka addabi 'yan ƙasarmu Najeriya, wanda nan gurin mafakarsu ne. Haka bai gushe ba, ya kutsa cikin dajin Sambisa ya fatattaki 'yan ta'adda, ba su ji daɗi ba a hannun wannan shugaba, wanda sun yi yunƙurin kai masa hari ta ko'ina, amma Allah da ikonsa, da ke Allah bai rubuta ajalinsa a hannunsa ba, ba su ci nasara ba. Allah Ubangiji ya ba shi nasara har ya gama kwanakin da ya yi a Najeriya, sannan ya koma cikin ƙasarsa Chadi bayan ganima, wato bayan ya ci nasara mai girma ya koma saliman ghaniman a mu'afan daga sharrin 'yan ta'adda da kaidinsu da kwantan ɓaunansu. To Allah da ikonsa a cikin satin nan aka yi kisan gilla ga shugaban ƙasar Chadi a wani birni da ake kira suna Mawu, wanda wannan gurin guri ne da 'yan ta'adda 'yan tawaye suka addabi gurin, waɗanda waɗannan 'yan tawayen ƙirƙirar su aka yi. 'Yan tawaye ne da aka ƙirƙira, kuma za mu yi bayanin suwa suka ƙirƙire su kuma suwaye suke da ake tuhuma da kashe Idris Deby, insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri. Jaridar Asharqul Awsat ta wallafa wannan labari a inda ta wallafa wannan rahoto take cewa maqtalu ra'isi Chad Idris Deby fi ma'arika ma'a mutamarridina ghadata fawzihi bil intikhabat. Kashe shugaban ƙasar Chadi Idris Deby a wasu yaƙuƙuwa wanda ya tare da 'yan tawaye a safiyar cinsa zaɓe, ma'ana ya ci zaɓe a jiya, washe gari kuma aka yi masa wannan kisan gilla. Haka jaridar Asharqul Awsat ta wallafa wannan labari, haka kuma Al Jazeera ita ma da dai sauran jaridu na ƙasashen Larabawa da jaridu na Turai da namu na ƙasar Hausa duk sun wallafa wannan labari kamar yadda kuke gani kuma kuka riga kuka sani. Da haka yanzu mu ba sanar da ku mutuwarsa zami ba, a'a, zami bayani ne filla filla akan kashe shi da kuma waɗanda ake tuhuma da kisan da makaman da aka yi amfani wajen kisan, daga ina aka ɗauko su, ina aka je aka ajiye, sannan aka isar da su zuwa gurin da ake so a zartar da wannan kisan gilla, kuma meye dalilin yin kisan. Babu shakka wannan shiri ne mai muhimmanci da ya kamata ku tsaya ku saurara game da mutuwar tsohon shugaban ƙasa na Chadi Idris Deby. To kamar yadda muke gani a cikin wannan taswira, wannan shine gurin da aka kashe shugaban ƙasar Chadi. Nan daular Chadi ce, daula ce babba daga cikin, wato daula ce ta musulunci, mafi yawan mazaunanta 85% musulmai ne. A birnin Mao, nan shine birnin Mao, gurin da aka kashe shugaban ƙasar Chadi. Kuma birnin Mao shi ma yana cike da al'ummar musulmi.
Suna yaren Chadi da kuma yaren Larabci galiban shine abin da ya fi yawa. Yana ƙarƙashin daular da suke kira da suna Wilayatu Kanem, wacce ita ma yanki ne wanda yake da tarihi tsoho a addinin Musulunci, wanda yake tikewa zuwa ga ainihin daula, tarihin daula Usmaniya. To waye kashe Idris Deby? Waye kashe Idris Deby? Wa ake tuhuma da yin wannan mugun kisa? Babu shakka bayanai da rahotanni sun tabbatar da cewa makaman da aka kashe Idris Deby da su an kawo su ne daga ƙasar Misira, kamar da za mu nuna muku insha Allahu ta'ala. Ƙasar Faransa ƙasa ce wacce ta jima tana ƙulla makirci ga ƙasashen musulmai. Babu wata ƙasa wacce shugabanta musulmi ne, musamman a nan Afirka, face ka samu Faransa tana katsalandan wajen ƙoƙarin ganin bayan wannan shugabanci ko kuma gurɓata zaman lafiya a wannan ƙasa. Hatta ƙasarmu Najeriya da matsalolin tsaro a Najeriya, akwai tuhumar cewa akwai wani wasa da hankali na ƙasar Faransa a ciki. Haka ƙasar Nijar, nan ma akwai wasa da hankalin Faransa duk a cikin abubuwan da suke wakana. To haka za mu duba mu ga abin da ya faru akan wannan bawan Allah, za mu ga cewa haɗin gwiwa ne tsakanin ƙasar Faransa da ainihin wato ko ƙasar Misra. Za mu samu cewa Sisi, shugaban Misra, shine wanda ya aiko da makamai, yana mai ba da gudunmawa, yana mai ƙarfafar 'yan tawaye waɗanda suke su ne 'yan tawayen da suka kashe Idris Deby, wanda aka aika da makaman zuwa Libya, kamar da za ku gani yanzu insha Allahu ta'ala a cikin wannan taswira. Kamar yadda muka ambata, an kashe Idris Deby a birnin Mao da ke ƙasar Chadi, wanda daga Injamena inda ya taso zuwa Mao tafiya ce mai kimanin kilomita 312, kamar yadda kuke gani a rubuce. To bayan ya je Mao, a nan ne aka yi wannan mummunan kisa wanda mun faɗa mun ce akwai wani surkulle a cikin al'amarin. Akwai mamaki sosai yadda 'yan tawaye suka taho daga birnin Sabha da ke Libya. Wannan shine birnin Sabha. Daga nan suka taho wannan a nan gurin da muka nuna, nan suka yada zango har sai da wato daga can birnin Alkahira daga Libya, wato sarkin shugaban ƙasar Libya aiko da runduna ɗauke da makamai, a inda ya ba su, ya ƙarfafa musu gwiwa da rundunar sojoji da makamai, wanda daga nan suka taso daga Libya suka taho suka nufato ƙasar Chadi. Shi ne abin da kuke gani ina nuna muku a cikin wannan taswira a yanzu. Kuma sun waɗannan garuruwan guda biyu sun ci su da yaƙi kamar da kuke gani, sannan suka taho zuwa wani gari mai suna Itsha. Nan ma sun ƙara samun magoya baya da yawa, suka kutsa suka nufaci ƙasar Chadi. Daga nan suka ƙarasa cikin ainihin wato birnin Mao, wanda a nan ne aka yi kisan gilla ga Idris Deby, aka kashe shi kisa bisa zalunci da haɗin gwiwar ainihin wato Faransa da kuma ƙasar Misra. Wannan shine hakikanin abin da ya wakana game da kashe Idris Deby. Kamar yadda muka yi muku alkawari a baya, muka ce za mu nuna muku ainihin wato makaman da da su aka yi amfani wajen wannan kisa. Rundunar sojin ƙasar Misra ta rubuta a shafinta na yanar gizo mai suna Asafatun Rasmiya lil Mutahaddith al-Askari lil Quwwat musallaha. To a wannan shafi ta saki wannan labari cewa bi tawjihat min ar-ra'is Abdul Fattah As-Sisi, Misr tursilu musa'adat tibbiya lil ashqa'i fi dawlati Libya. Wato tarjamar magana shine bisa umarnin shugaban ƙasar Misra Abdul Fattah As-Sisi, Misra ta aika da taimako na magunguna ga 'yan uwa a birnin Libya, a daular Libya. Haka jaridar ta rubuta cewa sun aika da taimakon magani, amma kuma bisa bin diddigi ta bayyana cewa ba magani ba ne, makamai ne aka aika, amma aka fake da cewa magani ne. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, ku duba ku gani, waɗannan su ne a cikin wannan bidiyo. Kamar da kuke gani bayan nan ta bayyana cewa makamai ne, ba wai ainihin wato magunguna ba ne. Wannan shine shugaban ƙasar Misra, kuma shine ya aika da waɗannan makamai waɗanda da su aka yi amfani wajen kashe Idris Deby. Mai magana da yawun jami'an tsaron ƙasar Libya shine tabbatar da haka cewa waɗannan ba magunguna ba ne, makamai ne, amma akwai magungunan a ciki. Amma a hakika an fake da guzuma ne an harba karsana, an ɗebo waɗancan makamai daga Alƙahira Misra, an wuce da su zuwa, da ka gani gashi nan, daga Alƙahira zuwa Sabha a Libya, sannan aka wuce da su, aka tafi da su zuwa Chadi, zuwa ga Mao, inda anan ne aka kashe shugaban ƙasar Chadi Idris Deby kisan zalunci. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kai shine menene laifin Idris Deby a wajen Libya? Me laifinta? Idan ba ku manta ba, Idris Deby ɗan lele ne a wajenta, yaronta ne, ya mata aiki. Kuma irin haka ce ta faru da Saddam Hussaini, yaron Amerika ne, ya mata aiki tsawon lokaci, amma daga bisani bayan ya biya mata bukatu, menene ya biyo baya? To haka za mu ga shi kansa shugaban ƙasar Libya Gaddafi, shi ma za mu ga haka ce ta faru da shi. To idan muka duba wace irin alaƙa ce tsakanin shi Idris Deby da Gaddafi, za mu samu yaronsa ne, horonsa ne.
Duk wata jarumta da Idris Deby yake a filin daga, horon Muhammad Gaddafi ne, tsohon shugaban ƙasar Libya. To za mu samu abin duka kusan iri ɗaya ne. Akwai wata siyasa mai ƙarfi ta yunƙurin ganin bayan duk wani wanda yake ma da alaƙa da shi Muhammad Gaddafi ta wani ɓangaren, sannan kuma akwai haɗin gwiwa tsakanin ita Misra da ainihin wato ko ƙasar Faransa, wanda an jima ana tattaunawa. Tsohuwar magana ce, ba wai magana ce sabuwa ba. Kafin abin ya kai ga haka an tattauna. Misra ta magana ta gaskiya ta ba daulolin musulunci matsala. Hatta abubuwan da suka faru na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu samu ƙasar Misra ta ba da gudunmawa wajen ainihin wato kama dukkan wani malami wanda ya ce zai soki Libya ɗin, zai soki ainihin wato shi shugaban ƙasar Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, takan sa a kama shi, kamar da kuka an kama babban malami a wannan Mustapha Al'adawi, Allah ya masa rahama, saboda kawai ya ce a daina siyan kayan ƙasar Faransa. Wannan shine abin da yake faruwa na ƙauna da lelantaka tsakanin ƙasar Faransa da Misra. To don haka za mu iya cewa Faransa tana da wata manufa a cikin ƙasar Chadi. Eh, tana da manufa a cikin ƙasar Chadi. Hakan ce ta sa ta yi amfani da Misra wajen bawa 'yan tawaye ƙarfi na makamai. Sun yi hakan domin ganin bayan Idris Deby daga ƙasar Chadi, wanda babban hadafinta shine ƙoƙarin ainihin wato ko raba kan ƙasar. Suna so a raba ƙasar Chadi gida biyu. Wannan shine target ɗin Faransa na farko. Target ɗinta na biyu shine yunƙurin haifar da yaƙin addini tsakanin Kiristoci da Musulmi da ke cikin ƙasar. To a yanzu haka dai halin da ake cikin, rigingimu na cikin gida sun ɓarke a ƙasar Libya bayan zaɓar ɗan gidan shi Idris Deby a matsayin shugaban ƙasa. Sauran abubuwan da za su ke wakana a ƙasar kuma suna biye insha Allahu ta'ala. Muna da shirye-shirye da musamman da zamu yi akan wannan fitina ta rikicin ƙasar Chadi da 'yan tawaye. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare al'ummar musulmi daga makircin maƙiya. Allah ka karya azzalumai, ka taimaki ƙasashen musulmai, ka ba su lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.